Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wai yau likita ya ga ikon Allah, domin tunda yake cin karo da tashin hankalin mutuwa bai taɓa ganin irin wannan ruɗin da aka shiga ba. Ya yi diri-diri ya rasa inda zai shimfiɗa Aminin Lahi, amma cikin ikon Allah sai wata mace ta turo ƙofa, ya juya ya kalli gefen da matar ta shigo. Ya ce, "Kirawo min likita a waje." Ta juya da sauri, sai ga wani matashin likita ya shigo. Haka suka kinkimi Aminin Lahi da ƙannansa suka shimfiɗe tare da basu taimakon da ya kamata a basu. Ita kuma aka fara ƙoƙarin sallamar ta domin ƙoƙarin kai ta makwancinta. Bayan kwana 3 da rasuwar, wanda suka yi shi cikin tashin hankali da rashin nutsuwar zuciya, sai suka koma wasu iri, domin ko abinci ba sa iya cin sa, sai dai su kurɓi ruwa, shi ma sai dan ƙishirwar ba za a iya riƙe ta ba. Hajiya da Alhaji sun yi musu kara domin su ne tsaye akan komi kamar 'yan uwansu. Haka suka rinka ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Ranar da aka yi sadakar uku ya saka su a gaba da tambayar danginsu, domin abin ya bashi mamaki. Mutuwa ta babbar mace a ce babu wani nata ko ɗaya. Ya dago idanuwansa waɗanda suka yi ƙananu saboda kuka ya ce, "Muna da dangi a garin nan, amma ba su da su da babu duk ɗaya, domin zumuncin babu shi saboda tasowar mahaifiyarmu marainiya, shi sa suka yi mata riƙon da har bayan ranmu ba za mu manta da su ba. Su kuma dangin babanmu daman ba mu taso mun gansu ba, ba kuma mu samu cikakken bayani kansu ba har muka bar gidan. Sai dai dangi wanda muke da su, wato yayye da ƙanne, waɗanda sanin su ma ba lallai ya amfana mana komai ba." Alhaji ya girgiza kai ya ce, "To lamarin akwai ruɗu da rasa makama. Kai dai namiji ne, duk da kana muharraminsa, amma zan so a ce kawai mace babba a tsakaninsu. Ba wai a ce kai da su ne a gidan ba, duba da su ma kansu ba wani hankali ne ya ratsa su ba." Aminin Lahi ya yi ƴar ƙaramar ajiyar zuciya, ya kai idanuwansa kan ƙannensa waɗanda ba sa in ba sa in. Ya ce, "Duk wannan Alhaji ba abin damuwa ba ne, abin da na sani guda ɗaya ne, mun riga mun yi rashi wanda ba za mu mayar da shi ba. Amma insha Allah zan yi ƙoƙarin yin biyayya ga nasihar da mama take min ko da yaushe. Zan yi aure ko da da wadda bana so ne, domin so da ƙauna tare da shakuwa suna wurin mahaifiyata, kuma ta tafi da su. Ita na taso na sani, ban san kowa ba sai ita. Ban buɗe ido da tausayin wani bawa ba sai na mama na. Zan miki biyayya mama, zan yi aure domin samun wadda za ta zauna da 'yan uwana." Alhaji tabbas yana tausayin yaran nan, a yanzu ma wasu hawaye suna neman zubo masa. Ya kawar da kai gefe tare da zaro hankici daga aljihunsa yana goge fuska. "Kana ji na likita, a wancan lokacin bayan Adama ta gama yi min tijara gaban yarana, haka ta dinga tura ni waje, jikina duk manja. Adama ƙarshe ce gurin tijara. Na yi iya ƙoƙari in rama abin da take min, amma na kasa, domin ramuwar da na yi da ita ta ƙaddara ce. Ni mata na ai kaji yadda suke, ba halinsu ɗaya ba. Na yi ƙoƙari na hankaɗa ta baya ta faɗa kan dutsen da ake tokar ƙofa. Aiko ta ji bugu sosai, domin wawuro shi ta yi ta maka min a ƙwaurina, don dole na fice daga gidan. Daman kuma na gama shirin aure na kaf, don hatta gidan da na saka amaryata daban na nemo shi, domin akwai kuɗi a hannuna. Haka na dinga ɗingisa kafata har sai da na tari mashin ɗin a daidaita sahu ya kai ni gidan da za a kawo min amarya, kuma budurwa santaleliya. In ashe har gara Adama akan wannan budurwar da na kashe fiye da rabin kuɗin da yake hannuna. Rashin mutunci kala-kala, ita da 'yan uwanta, ga sata kamar ɓera. Ta dinga bin kuɗin tana zarewa a hankali har sai da na kula da barnar da take min. Na yi mata magana juyin duniya, ta ce sharri zan mata. Haka ta dinga yi min fitsara har sai da ta kai ni bango na dake ta. Lokacin tana da ciki, aiko sanadin cikin kenan. Ta buga waya babu ta da 'yan uwanta suka zo. Ni dai tun da nake ban taɓa jin wannan rashin imani ba. Ni ban cutar da ita ba, ko abinci sai wanda take so take ci, amma suka saka ni gaba da rashin mutunci. Daga ƙarshe abin ya zama tashin hankali, na ce ta je na sake ta. In ashe jira na suke yi, suka yi taron dangi, mota guda ta 'yan iska kamar waɗanda suka zo ɗiban kayanta. Haka suka cire min riga suka ɗaure ni a igiya, ta wannan ya daka ya ba wa wannan, wai sun rama 'yar uwarsu dukan da na yi mata. Ni dai tun ina ba su haƙuri har sai da baki na rufe. Haka suka bincike gidan tsaf, suka kwashe 'yan ragowar kuɗin da nake ta ɓoyo, hatta rugunan da na ɗinka na fitar biki haka suka kwashe su, kuma suka ja kunne na kan cewa duk wanda zan gaya mawa in gaya masa. Ba su hana ni ba, amma fa za su yi min wanda ya fi wannan. Haka na yi jinya a gidan ni kaɗai, na ci wuya sosai, domin kwankwaso na lokacin sai da je aka duba min. Shi ne ya dinga wahalar da ni tsawon shekaru. Bayan wata 3 mai gidan da nake haya ya buƙaci kuɗin hayarsa, ni kuma daman babu cikakkiyar sana'a bare in saka ran zan samu in bashi.
Ya dinga sintiri, daga ƙarshe sai gajiya ya yi tashe ni daga gidan. To fa ba ni da makama, makama ta na baro su iyalina wanda nake tunanin da ƙyar za su karɓe ni. Duk dukkaninsu babu aure tsakaninmu, amma sai na yi shahada na koma gidan. Sanda na shiga na ga tashin hankali, domin kwarto suka dinga kira na, yara na ko kallo ban ishe su ba. Gashi dai a zahiri ni din abun a tausaya mawa ne. Riga ta ma ka kalla sai ka san ina cikin wani hali. Ta yi cikin ciɗin da ita kamar an kwato ni daga bakin kura. Amma duk da haka ba su tausaya min ba, na zube ina ba su haƙuri. Wallahi sai Adama ta ɗauko itace ta biyo ni da shi. Gudun na san za ta maka min ɗin sai na miƙe na tafi. Tun daga sannan ban kuma zuwar musu ba, sai tunanin matata ta arziki da nake idan na tambayi yara da na ga ɗakin ta a kulle, suka ce ta daɗe da tashi, babu kuma wanda ya san inda ta koma. Daman gurin ta na fi tunanin samun sauƙi. To fa tun daga lokacin al'amura suka ƙara kewaye ni, hatta gurin da zan kwanta bani da shi sai kame kame. Yau ni ne bin wannan layi a kore ni saboda rashin yarda. Yau ni ne bin kango, idan aka kwana biyu ina zaune a gurin sai in ga an fara nuna ni kan cewa ƙarshen ta mai satar yara ne. Dan bana mantawa wata rana ina zaune a wani yammaci, yunwa ta ishe ni, ga datti duk ya dame ni, jikina sai ƙaiƙayi, so nake in samu inda zan fake in rage daudar jikina, amma ban samu ba. Yunwar da ke damuna ta fi tayar min da hankali. Gefen da nake rakuɓa sai na ga wani yaro ya fito daga wani gida, hannunsa ɗauke da roba, da alama abinci ne ciki, yana neman almajiri. Na kirawo shi na karɓa ina ci. Su mutane sharrin su yawa ne da shi. Babu bincike sai ji ne an kewaye ni ana tuhumar daga ina nake, me nake zaune yi a nan. Na rasa amsar da zan ba su. Jin shiru na sai ya ba su damar rufe ni da duka. Ana min ihun ɓarawon yara. Ahun irin wuyar da na ci ba za ta faɗi ba, sai dai neman sauƙi gurin Allah. Haka na ci gaba da raba gefe domin neman gurin da zan kwanta. Da na ga abin babu sauƙi sai na miƙa wuya na shiga cikin almajirai domin yin bara a bakin titi, ko zan rage kaɗaicin da ke damuna. Kullum haka muke gagaran ba a gurin masu motoci waɗanda muke ganin za su taimake mu, amma wani lokacin har gara mai yawo a ƙafa zai iya zaro ₦20 ya baka, saɓanin wanda yake ganin shi ya ƙetare wannan siraɗin haɗa hannu da irin mu. Da na ga abin ya ishe ni sai na sake waiwayen baya, lungu da saƙo nake ke bi ko Allah zai sa in dace gurin ganin iyalina masu ƙaunata, don na san iyalan da na baro gida ba za su iya kula da ni ba. Su ko su Aminu Lahi sun samu tarbiyyar uwa mai kyau, amma ka gani har yanzu Allah bai haɗa ni da su ba. Ya sheƙi majina wadda ta da malmale da hawayen bakinsa ya ce, likita ka taimaka ka nemo min iyalina, su ne na san za su iya kula da ni cikin amana. Ina so in nemi gafarar su ko zan daina jin ɗacin da yake bibiya ta. Likita ya ja doguwar azuyar zuciya ce, yanzu kai dattijo duk wannan rayuwar kai ne ka aiwatar da ita? Tabbas kuwa ka ci gaba da istighfari ko za ka samu sauƙin lamarin, domin haƙiƙa kai ɗin mai zalunci ne. Ban kuma san irin hukuncin da Ubangiji ya tanadar maka ba wallahi, amma Allah ma har ya shafi wanda ya raɓe ka. Yau cinikin da ƙyar take yin sa, ga dai kunun ya taho gangara saura kaɗan ya ƙare, amma ji take yi kamar ta tattara ragowar ta koma gida. Duk wani rashin jin daɗi ya bayyana a gare ta, har yanzu bata koma daidai ba, sai kin ƙasanta take yi kamar ana hura mata wuta. Wai kuma a hakan Magaji yake maƙale da ita a gefe, ji take yi kamar ta shaƙe shi ya mutu. Ta yi kwafa cikin zuciyarta tare da wani ƙuduri wanda take ganin zai sa ta wuce abin da yake yi mata. Daga kan da za ta yi ta ga yaron da ake ɗoro wa kayan abinci ya ɓullo ta wata hanya, hannunsa ɗauke da kayan gashin masara. Gefen yaron kuma kura ce wadda ake ɗoro buhun masara a kai ana turowa zuwa gurinta. Ta ji wani baƙin ciki ya turnuƙe ta, bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Ji take yi ko me za ta iya yi akan dai ta zauna cikin halin da take ciki har zuwa dare. Ba ma za ta iya ba. Ta tsayar da su da cewar mu koma gida, yau ba zan iya gashin masarar nan ba, bana jin daɗi. Bata tsaya sauraron su ba, ta ɗauki bokitin ta. Magaji sai magana yake mata ko kallonsa bata kuma yi ba. Ta juya zuwa hanyar da za ta sada ta da gida. Yana zaune ƙofar gidan da yake tunanin nan ne gidan su yarinyar da yake da fata a kanta, amma shakku sun hana shi aikawa domin bai ma san sunanta ba bare ya aika, tunda shekarun da daɗewa ba yau ba ne bare ya samu tabbacin tana nan. Ya sake zuba wa gidan ido, wata budurwa ya ga ta fito, fuskar ta ta yi kore shar, alamun duniyanci sun bayyana a gare ta. Har ya miƙe zai je domin neman ƙarin bayani a gurinta sai idanuwansa ya faɗa kan wadda yake fata, amma alamun damuwa ya gani wadda da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Ya je ya tsaya domin ba ta damar ƙarasawa inda ta nufa. Abin da ya ja hankalinsa bai wuce kayan masarar da ke biye a bayanta ba, sannan ya ga sun tsaya suna maganganu ita da budurwar da ya fara gani.
Sun sai ya ga ta fusge hannunta sun shiga cikin gidan. Ba zai iya sanin me ya faru a ciki ba. Shi dai ya ga an cillo ta waje saboda duka, sai ihu take yi. Da sauri ya ƙarasa gurinta saboda ganin sandar da ake dukanta da ita, ya sa hannu ya tare yana ba wa mai dukan nata haƙuri. Ta kwalalo masa idanu ta ce, da alama baka san ni ba. Ba a bani haƙuri idan ina hukunci, tabbas ka ƙara jaza mata. Har in ɗora mata talla ta dawo da shi ta ce ba ta da lafiya. Yau ko sai kin ci ganiyarki a gidan nan mai baƙin hali. Ya ce, Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, yana ƙara tare gefen da take kuma kai mata duka. Ta juya cikin fushi ta shige gidan, da alama matar fusatacciya ce. Yau Ramla ta gamu da babban tashin hankali domin baƙin cikin ta yaƙi misaltuwa. Ta kalle shi duk da halin wuyar da take ciki, ta faɗaɗa fuskar ta ta ce, kai ne ko idanuwa na ne suke yi min gizo? Ya kalle ta da mamaki ya ce, ashe kina tunawa da ni? Sai ƙoƙarin miƙe fuskar ta duk hawaye, ta sa hannu tana goge su tare da fara'ar da mai kallo zai sha mamaki. Sai ta koma ta zauna ta rinza idanuwanta don jin zafin da ya kuma ratsa ta. Ya ce, taso mu gangara wancan ƙaramin asibitin su baki magani. Me kika yi ne ake miki dukan ƙato? Ta ce, kai dai bari kawai, Allah dai ya yaye wa bawa damuwarsa. Ta sake cewa, ina fatan duk damuwar da take damun ka Allah ya yi maka maganinta. Dan na san ganin da nake maka a baya damuwa ce tare da kai wadda tafi ƙarfin tunani har ta bayyana kanta. Ya dan girgiza kansa ya ce, shiga mu je a duba ki, ko me sai ya biyo baya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.